Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni daga faɗin duniya da kuma al'amuran da suke wakana wato a faɗin duniya. Za mu leƙa wato ƙasar Faransa, inda wato ƙasar ta sha fama da wato matsaloli da dama, a inda waɗanda ta yi wa mulkin mallaka suka dinga yanke alaƙa da ita, kama daga Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ma wasu ƙasashe. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wani rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Emmanuel Macron ya sha alwashin sake ƙarfafa Faransa daga koma bayan da ta fuskanta. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Emmanuel Macron ya sha alwashin sake ƙarfafa Faransa daga koma bayan da ta fuskanta. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya sha alwashin samar da sabuwar rayuwa ga ƙasar ta hanyar ƙarfafa ta da nufin kawar da ƙalubalen da suka wato dabaibaye ta, daidai lokacin da yake da sauran fin shekaru 3 a wa'adinsa na ƙarshe a wato mulkin ƙasar. A wani taron manema labarai da ba kasafai shugaban na Faransa ya saba gudanarwa ba, Macron ya ce zai tabbatar da sake inganta Faransa a dukkanin matakai, yana mai alkawarta tabbatar da adalci ga kowane ɓangare na al'ummar ƙasar ta hanyar sauke nauyin da ke kansa. Shugaba Macron na fuskantar manyan ƙalubale a mulkinsa baya ga jerin tarnaƙi daga babbar jam'iyyar adawa ta masu tsatstsauran ra'ayi, daidai lokacin da yake da fin shekaru 3 a kujerar mulkin ƙasar ta Turai. A makon jiya, Macron ya sanar da sabuwar majalisa tare da naɗa wato Gabriel Attal mai shekaru 34 a matsayin firaminista, wanda ya mayar da shi firaminista mafi ƙarancin shekaru a ƙasar ta Faransa. Ƙarƙashin sabbin dokokin da Macron ya gabatar, daga yanzu Faransa za ta fara tilasta ɗalibai sanya kayan makaranta, baya ga wajabta koyon taken ƙasar ga dukkanin ɗalibai, sai kuma mayar da darasin dirama a matsayin na dole a dukkanin makarantu. Wato a ɓangaren kuma diflomasiyya, ƙasar Faransa ta wato fuskanci tarnaƙi daga ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka, kama daga Nijar, wato Burkina Faso da kuma Gini da Mali. Dukkanin waɗannan dai ƙasashe an gudanar da juyin mulki wato a ƙasar, a inda kuma suka buƙaci ita Faransa ɗin wadda ta yi musu wato mulkin mallaka da su fice daga ƙasar, kama daga wato jakadanci da kuma wato sojoji da suke ba su wato tsaro domin yaƙar 'yan tada ƙayar baya da masu wato ƙungiyoyi da masu alaƙar IS da kuma Alƙa'ida. A Jamhuriyar Nijar idan muka rankaya kuma, kun ji mu da rahoto kan yadda sojojin mulkin Nijar suka katse wannan alaƙar da ƙasar Faransa, inda suka buƙaci sojojin na Nijar su fice, kuma hakan ya tabbata, sojojin suka fice daga Jamhuriyar Nijar kakaf ɗinsu a wato shekarar da ta gabata, wato Disamba. Sannan kuma sun buƙaci wato Attal, wani jakada, wato Sylvain Itté, jakada na ƙasar Faransa, shi ma dai ya fice daga wannan ƙasar. Yanzu kuma haka wato ofishin jakadancin Faransa da ke Yamai shi ma yanzu a garkame yake. Hakan na nufin cewa yanzu babu wata alaƙa tsakanin Nijar da kuma ƙasar da ta yi mata mulkin mallaka. Hakan ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.